Ba laifi ba ne wani ya tashi muku tafsiri ya ja aya ɗaya ya wuni, ko Ramadan ɗin ma gaba ɗaya a gama sha aya biyu ko uku ko huɗu ko biyar. Wannan shi wani usulubi ne. Kuma akwai abin da ake kira wato at-tafsirul ijmali. At-tafsirul ijmali, mai irin wannan tafsirin ya fi mai da hankali wajen bayyana ma'anar da aya ta ƙunsa ba tare da tsawaita bayani dogo ba. A'a, yana yin ijmali, ma'ana yana yin sa a dudunkule, baya tafsili dalla dalla. Wannan in kaga ana irin wannan tafsirin sai ka ce Allahu akbar, malam yana mana tafsiri a tafsirul ijmali. Na biyu akwai at-tafsirut tahlili. At-tafsirut tahlili shine tafsirin da ake yin sa dalla dalla, filla filla, abu ayoyi, a bi ma'anoninsu, a bayanin abin da suka kunsa da abubuwan da ke ciki da abin da ke kai komo. Irin wannan ne wani malami da ya tashi sai ya mujalladi 7 a suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai da ya mujalladi guda mai shafi kusan 400 da wani abu. Sannan ya shiga rabbil alamin ya mujalladi guda. Wani gurin ya faɗaɗa, wani gurin ya tsuke. Da ya zo kan wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, nan ma sai da ya mujalladi guda. Yace wannan aya ya kamata a fassara ta, a faɗa abubuwan da ta kunsa da ra'ayukan malamai da fahimtar su, nahwu, sarf, balaga, qira'at, mazhabobi, bayanin sihiri, mazhabobin sihiri, yadda ake sihirin, yadda ake warware shi, kashe-kashen su, tarihin Annabi Suleiman, yadda aka shigo da maganar sihiri, duka waɗannan sai ya bayanin su, sai ya ɗauki mujalladi guda. Wannan shi ake kira at-tafsir at-tahlili. Akwai at-tafsir al-muqaran. At-tafsir al-muqaran, tafsirai zaka ɗauko kamar guda 10 ko 20 ko 15, sai ka duba kowane malami ƙarƙashin wannan ayar da zaka karanta yau mai ya ce. Ibn Kasir ga yadda ya kawo, Imam Tabari ga yadda ya kawo, Imam Qurtubi ga yadda ya kawo, An-Nasafi ga abin da ya kawo, Alusi ga abin da ya kawo. Sai ka tattara ga baki ɗaya, sai ka fitar da a cikin fassarorin nan wace fassara ce kai ka fi gamsuwa da ita, bayan ka karanto mutane ra'ayyukan da malamai suka faɗa ƙarƙashin wannan aya, kai kuma sai ka faɗi wanda ka gamsu da shi karan jayar. Wannan shi ake kira at-tafsir al-muqaran. Kana muqarana, ma'ana kana auna tafsirai kafin ka fitar da abin nan guda. Sannan sai wani tafsiri kuma nau'i da ya fito ana kiransa at-tafsirul mawdu'i. At-tafsirul mawdu'i wani nau'i ne na tafsiri, shi kuma ba wai zaka ɗauko daga suratul Fatiha ka tafi suratul Nasi ba ne. A'a, shi kawai abin da zaka ce yau za mu bayani akan as-sabr fil Qur'an. As-sabr fil Qur'an, kawai yau tafsirin akan haƙuri ne a cikin Alƙur'ani. So zaka duba ayoyi kusan guda 90 da suka zo da maganan haƙuri a cikin Alƙur'ani, sai ka bi su ɗaya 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 bayan ɗaya, kai bayani akan kashe-kashen haƙuri da nau'in haƙuri da abin da ya wuce haƙuri da abin da bai kai haƙuri ba, da daidai da haƙuri da amfanin haƙuri da inda bai kamata a yi haƙuri ba da inda ya kamata a yi haƙuri da kuma inda haƙurin ma laifi ne. Akwai inda rashin yin sa laifi ne, akwai inda yin sa ma laifi ne. To sai ka ɗauko kashe-kashen haƙurin da fa'idarsa da abin da bai kamata ka yi haƙuri ba da inda ya kamata ka yi haƙuri da kuma matakan haƙuri, kamar yadda Ibnu Qayyim a cikin Uddatu Sabiri ne ya bayani. Sai ka ce kuma yau za mu magana akan attaqwa, tsoron Allah a cikin Alƙur'ani. Sai ka ɗebo ayoyin nan sama da 300 wanda suka yi magana akan taqwa, kai tahalilin su, kai bayanin su, kai bayani akan kashe-kashen taqwa da amfanin taqwa da fassarar taqwa da alherin taqwa da abubuwan da taqwa za ta yi. Yau sai ka ce kai Fir'auna fil Qur'an, yau za mu magana akan Fir'auna. Sai ka tattaro dukkan ayoyi da inda sunayen Fir'auna ya zo sau 74 a cikin Alƙur'ani, sai kai bayani akan shin ma waye shaksiyar Fir'auna, me hatsarin Fir'auna, me yasa aka kawo Fir'auna da yawa cikin Alƙur'ani, me aqidar Fir'auna, me manufar Fir'auna, me tunanin Fir'auna, ya ya gudanar da mulki, ya aka yi ja hankalin mutane har ya faɗa su a ruwa suka halaka baki ɗaya, ya aka yi faɗa da Annabi Musa. To sai ka ga shaksiya. Sai kuma ka ce za mu magana kan shaidan, yadda Allah ya maganar shaidan da hanyoyin da shaidan ke halakar da mutum, da yadda aka yi shaidan yawa Annabi Adam ko yawa Allah tawaye ya sujada ga Annabi Adam har aka sako duniya aka yi ta kaza da shi. Wannan shi ake kira at-tafsir al-mawdu'i. Wani yayi shi yanzu mujallaji 60 kuma bai gama ba. So tafsirin ka ɗauko ba za ka komai a jere ba, sai dai a fara da alif, da abin da yake da alif Ko sunan mutum ne, ko wata kalma ce, to ita za a ɗauka a ƙwalƙwale ta a cikin Alƙur'ani a kawo inda take. Haka za a yi ta tafiya dalla dalla. So da kan ka tashi wannan, ba za ka ga an fara daga Suratul Fatiha an kare zuwa Suratul Nasu ba, domin ba wannan manufar ake so ba. So ake a ɗauki abubuwa ɗaya bayan ɗaya, kowanne ka san shi, ka san shi har ƙarshe. Yadda ka gama da wannan ka shiga wani kuma abin sabo, shikenan ka wuce wannan gurin. To wannan shi ma nau'i ne na wato ainihin tafsiri.